Ya ko labarin Jamilu?
Ana maganan manyan maguzawa yake maganan wa'innan. Ai tuni na daina yayin Jamilu.
Me ke faruwa ne?
Wallahi wani matashi na samu mai masifar kuɗi. Yanzu ma wani malami, wani yan boka nake nema wanda zan haɗa shi da shi ya buɗan bakin aljihunsa.
Rahama, ki ji tsoron Allah fa, da arziki da talauci duk na Allah ne.
Iyaye na fa talakawa ne, kuma in auri talaka 'ya'yana su ƙare a talauci?
Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da ta je wajen boka ko mai dubi, sallata ta kwana 40 ba za a karɓe ta ba. In kika mutu a wannan lokacin, me zaki ce wa Ubangiji?
Fa haka ne. To Allah dai ya kyauta.
To ko ke fa?
Malam Ibrahim.
Malam Mudi.
Malam Ibrahim sarkin yaƙi.
Kwana biyu.
Wallahi muna nan.
Ya gida? Ya jama'a?
Alhamdulillah, lafiya kalau, wallahi lafiya kalau.
Ai gwara mu zauna don magana tamu tana buƙatar.
To da ina da uzuri.
Ka yi haƙuri mu Kai.
To shikenan.
Kwana biyu, Malam Mudi.
Wallahi alhamdulillah.
Ya hidimomi?
Wallahi alhamdulillah.
Dama ina ta cewa zan same ka mu zauna.
Ikon Allah, kuma sai gashi kace Usman haɗu a hanya.
Wallahi tallahi, wai na ce ka san abin da yake gewaya a gari kuwa?
A'a wallahi ban ji ba, sai ka gaya mini.
Wato zance ne yake ta gewayawa a gari. Gaba ɗaya kai ka ma zama mijinta ce. Ba a ganin ka a waje, kullum kana gida. Duk abin da matarka ta ce, in ta ce da nan ka zauna sai ka zauna, sai ta ce ka tashi sannan za ka tashi.
Ikon Allah.
To ni kuma a matsayina na aminin ka nace lalle lalle wannan magana tunda tana gewayawa zan same ka mu tattauna ta mu jiya za a yi.
To ga min laifin hakan.
To ai namiji.
A'a a'a, ga min laifin hakan, ga min laifin hakan.
Amma na ka yi yawa, kullum kana gida kamar kai ne mata.
Eh, da na koma gidan kuma gaba ɗaya sai nake fitowa an ce taimaka min da abin da zan ci. Ni fa bana ciki da munafurci. Ai ban san ka canza ba.
Ai ba munafunci ba ne, shawara ce.
Ban san ka canza ba. Da nake ta kici mugun gamo, ashe mugun gamo muka yi.
A'a, saurara mana a mai da wukar, a matsayina na abokinka amininka, duk inda na ji labarin da ya shafe ka zan zo in same ka da magana in gaya maka.
A'a, wannan munafurci ne. Wallahi wannan munafurci ne.
Ba muna a
To ai mutane ba sa gane wani abu. Ai idan ka ga zama duk mutumin da suke zaman lafiya da matarsa, in ba a jin tana kai karansa ko kuma yana kai karanta, sai ka ji an ce a gidansu ana ce ina ai daɗi miji ce. Shi kuma a gidansu sai ka ji an ce ai ta shanye shi. To daɗin zama ne. Ni ba na son munafurci.
To
Matata ne, ina son kayana, sannan kuma kai ni ba ma mijinta ce ba ne, ni mijin kanta ce ne ma. Yanzu ma haka wallahi kai na ta yi.
To ashe maganar mutanen ta tabbata da ta ce gun boka ya ta kai ka.
Kai ka san su, kai ma ka san su. Ni wallahi in ma in ma asiri ta yin ma ta yi daidai, dan tana so na ne ta min asiri.
Ga maganar da yanzu ta
Saboda haka ni ba ma mijin ta ce ba ne, kanta ce ne.
Yanzu dai ba za ka gyara ba dai kenan.
To me abin gyara ciki? Sake ta?
A'a.
A'a, to shikenan, zuga ka raba sunna manzo Allah.
A'a, Sallallahu alaihi wasallam.
A raba sunna. Raba sunna.
Ban isa ba, ban isa ba, amma dai magana gyara, ai dukkan namiji ya fita a gan shi ya dawo gida ana marmarinsa, ba kullum kana gida a zaune ba.
To.
Waye matar kai da ita?
To ƴan sa ido, to ƴan sa ido. Ku je ku ta yaɗawa ku ce na zama mijinta ce. Ai bari ka tana guda ɗaya, kuma ni na yarda ta juya ni san ranta ya zama aiki na ta yi. To saboda haka bana ciki da munafurci. Duk abin da jama'a za su faɗa su faɗa, inda akan matata ce ina son kayana. Ni ba ma mijin ta ce ba ne, ni mijin kanta ce ne.
To yanzu daga gyara kayanka sai ka tashi kana faɗa.
Yawwa. Ni abin gyara, ni abin gyara kayanka.
Ni ne wa zai gaya ma yanzu ka ji in ba ni ba?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.